Alihi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, ina mana fatan alkhairi, ina roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Muna cikin wannan littafi mai suna Ahkamul Jana'iz wa Bid'uha na Sheikh Nasiruddin Al-Albani alaihi rahmatullah. Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Wannan shine darasinmu na 24 cikin wannan littafi. Mun tsaya inda malam yake cewa wa tushra'u salatu ala man ya'ti dhikruhum. Malam yana lasafta mana mutanen da ko gawawwakin da yi musu sallah wato mustahabbi ne. Yi musu sallah mustahabbi ne. Yi musu sallah mashru'i ne, wato mustahabbi. Yayi mun yi al-awwal at-tiflu, ko yaro ƙarami wanda bai balaga ba, yi masa sallah ba wajibi ba ne, mustahabbi ne. Walau kana saqtan, ko da bari ne, ko da bari ne, wato wanda aka haife shi lokacin haihuwarsa bai yi ba. Kuma mun ji ƙarin bayani akan wannan, cewa za a duba a ga an yi ɓarinsa ne bayan ya yi wata 4, cikinsa ya kai wata 4, ko kafin ya kai wata 4. Idan bayan ya kai wata 4 ne, to lallai mayyit, wato gawa ce, za a yi masa sallah mustahabbi, amma fa za a yi masa sallah a matsayin, wato yi masa sallah ɗin mashru'iya ce, wato mustahabbi ne a yi masa sallah, ba wajibi ba ne, in dai ya wuce wata 4 sannan aka yi ɓarinsa. In ko bai kai wata 4 ba, to asali wannan ba gawa ba ce, domin ba a taɓa busa masa rai ba ma kenan. Ina fata muna fahimta. To wannan ya gabata. Haka nan muka tafi a hadisin Aisha radiyallahu anha cewa an kawo wani jariri ya rasu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya masa sallah. Duk wannan ya gabata. Za mu tashi as-sani ash-shahid, wato shahidul ma'araka, shahidul ma'araka wanda ya mutu a filin daga, ana yaƙi tsakanin arna da musulmi, Allah ya karɓi ransa, ya rasa rayuwarsa a wannan fage. To shi ma wannan yi masa sallah mustahabbi ne, ba wajibi ba ne. Yace wa fihi ahadith kasiratun, akwai hadisai da yawa da suka nuna cewa yi wa shahidi sallah mustahabbi ne. Yi wa shahidi sallah menene? Mustahabbi ne. Amma ma huwa al-asl, menene asali? Asali shine shahidi ba a masa sallah. Asali shine shi shahidi, wato shahidul ma'araka, wanda ya mutu a filin daga ana yaƙi, asali shine gawarsa ba a mata sallah, likkafani ake mata, sai me? Sai me? Sai makabarta, sai kabari. Likkafani sai kabari, amma banda sallah. To amma sai wasu hadisai suka nuna cewa in an masa sallah din babu laifi, in an yi wa shahidi sallah din babu laifi. Akan yi masa sallah amma ala wajhil istihbab. Ina fata muna fahimta. Mala ya ce wa fihi ahadith kasiratun aktafi bi dhikri ba'dha. An Shaddad ibn al-Had. Sheikh Nasiruddin Albani ya ce hadisi na farko daga a wannan duk mun wuce shi ko? Eh? Ba mu yi ba ko? Malam ya ce an Shaddad ibn al-Had, daga Shaddad ibn Had ibn al-Had radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda, anna rajulan min al-a'rab, lalle wani mutum cikin larabawan ƙauye, ja'a ila nabiyyi sallallahu alaihi wasallama, ya zo zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, fa amana bihi, Yayi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wattaba'a, kuma ya bi shi. Thumma qala, sai ya ce, uhajiru ma'aka, ya ce zan yi hijira tare da kai ya ma'aikin Allah. Falabithu qalilan, bayan an yi hijira ba a jima ba, thumma nahadu fi qitalil adu, sai yaƙi ya kaure tsakanin musulmi da arna. Fa utiya bihi annabiyyu, fa utiya bihi annabiyya sallallahu alaihi wasallama yuhmalu qad asabahu sahmun. Sai ga wannan balaraban ƙauye an zo da gawarsa, wato mashi ya cake shi a filin yaƙi, an harbe shi da mashi. Sai ga gawarsa an kawo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa kaffanahu an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam fi jibhati, thumma qaddamahu fa salla alaihi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi masa likafani, sannan kuma ya gabatar da gawarsa yayi mata sallah. Wani hadisi yana cikin Sunan na Nasa'i, yana cikin Sunanun Nasa'i wa ghairihi, da waninsa, bi sanadin sahihin, da isnadi wanda yake ingantacce. Sheikh Nasiruddin Al-Albani ya ce wa qad madha bi tamamihi fil mas'alati at-tasi'ati was-thalathin fi as-safhati al-hadiyati was-sittin. Yace hadisi na biyu da yake nuna cewa za a iya yi wa shahidul ma'araka, mutumin da ya mutu a fagen fama, za a iya masa sallah. Yace hadisi Abdullahi ibn Zubair anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yawma Uhudin, lalle manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a ranar yaƙin Uhudu, utiya bi Hamza, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama amara yawma Uhudin bi Hamza fasujjiya bi burda thumma salla alaihi fakabbara tis'a takbirat thumma utiya bil qatla yasifun aw yusaffun fayusalli alaihim wa alaihi ma'ahum. Yace anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam amara yawma Uhud. Abdullahi ibn Zubair ya ce ranar yaƙin Uhudu manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi umarni a tattara gawar Hamza, Hamza ibn Abdul Muttalib, baffan manzan Allah, Allah ya ƙara masa yadda, babban sahabi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama kuma baffansa. Ranar yaƙin Uhud manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya sa an tattara gawarsa saboda musila bihi, an gididdiba shi ne bayan sun kashe shi don huce haushi, sai aka gididdiba shi. Ina ba ta muna fahimta. Wane ne haka? Waye masa haka? Eh, man qatala Hamza, waye kashe Hamza ibnu Abdul Muttalib? Eh, na'am, Wahshi. Ƙwarai, Wahshi ne ya kashe shi. Eh, Wahshi ne ya kashe shi. Waye umarce shi? Yawwa, wannan ruwaya bata inganta ba, ba Hindu bace, Allah ya ƙara mata yadda, ba ita bace, ba ita ta umarci Wahshi da kashe Hamza ba. Safwan ibn Umayya, Umayya ibn Khalaf, saboda an kashe babansa Umayya ibn Khalaf a yaƙin Badr, an kashe mahaifinsa Umayya, an kashe kaza, an kashe kaza cikin baffanninsa da ƴan uwansa. Da haka ya umarci Wahshi cewa a yaƙin Uhud ya nemi Hamza ya kashe. In ya kashe Hamza to shikenan an yanta shi. Da haka yayi ta laɓewa, yayi ta laɓewa har wato ya shammaci Hamza ibn Abdul Muttalib, ya jefe shi da mashi a ƙarƙashin mararsa, wanda shine sanadiyar mutuwarsa. Wannan mutuwa tana daga cikin mutuwa mafi girma wacce ta taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutuwa ce mai zafi ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saboda wannan jangwarzo da addinin musulunci ya rasa Hamza.
Ibnu Abdul Muttalib, Jangwarzo, wanda tun kafin a hijira babu wanda yake iya taka arnan Ƙuraishawa a garin Makka irin Hamza. Ba mai iya taka su har tsakanin ‘yan uwansu da cikin majalisarsu da magoya bayansu sai Hamza. Hamza ibn Abdul Muttalib kafin ma ya musulunta sadauki ne, gwarzo ne na ban mamaki, wanda kowa ya san shi kuma ana shayinsa. Babu wani matashi a cikin Bani Hashim da ake maganar sadaukantakarsa da ƙarfinsa da jarumtarsa irin Hamza. Sannan a shekaru kuma sa'an manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallama, ya girmi manzan Allah bai wuce da shekara 2 ba kawai. Da haka yana cikin matasa na Bani Hashim gwaraza. Yakan fita farauta shi kaɗai ya yi kwana da kwanaki bai dawo ba. Wata rana kawai ya dawo daga farauta, ya zo wucewa, ya shigo garin Maka, sai ya wuce ta dutsen Safa da Marwa, tsakiyar Safa da Marwa ya zo wucewa. Kawai sai ya tarar da wata tsohuwa tana zaune a wurin. Sai ta ce masa, al-yau subba ko sabba Amr ibn Hisham ibn akhika sabban sayyi'an. Sai matar kawai ta ce masa, Abu Jahal yau ya zagi ɗan ɗan uwanka wani zagi mai muni. Abu Jahal ne ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Matar kuma ta samu labari. Haka Hamza yana shigowa ya dawo, sai ta gaya masa, ta ce yau an zagi ɗan ɗan uwanka wani zagi mai muni. Daga nan bai zame ko ina ba sai majalisarsa Abu Jahal, kuma yana tsakiyar ‘yan uwansa Bani Makhzum. Bani Makhzum wata ƙabila ce cikin Ƙuraishawa wacce take da ƙarfi, take da sadaukai da jarumai, ana shayinsu ana tsoronsu. Hamza bai zame ko ina ba sai tsakiyar Bani Makhzum. Yana zuwa ya tarar da Abu Jahal, ya ɗaga makami ya yi masa mummunan rauni aka a tsakiyar ‘yan uwansa, sannan ya yi masa ta maguzawa mai kyau. Ya ce, na samu labari an ce ka zagi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lokacin ba shi bai musulunta ba. Kawai ya ce ibna akhi, ya ce an ce ka zagi ɗan ɗan uwana. Ya ce idan an haife ka, idan ka haifu, idan kun haifu yau, kada ku bannin fita daga nan. Sai suka taso za su yi kansa, sai Abu Jahal ya ce ku rabu da shi, Hamza ne, kar ku kula shi. Inni sababtu ibna akhihi sabban sayyi'an. Zaka Hamza ibn Abdul Muttalib wani jarumi ne cikin jaruman Qurayshawa wanda wato ba a ga irinsa ba. Allah ya ƙara masa yadda. Yana cikin waɗanda suka ba wa addinin musulunci gudunmowa a irin waɗannan kwanaki masu tsanani, suka taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallama taimako mai wato girma, suka taimaki addinin musulunci. Daga baya ya musulunta, aka yi hijira da shi, aka koma Maka, aka yi yaƙin Badr, shine gwarzon yaƙin Badar gaba ɗaya. To bayan yaƙin Uhud ya zo, Allah subhanahu wataala ya kaddara cewa wannan shine wato lokacin da Allah zai karɓi Hamza ibn Abdul Muttalib. Haka mutuwar Hamza ta yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama zafi sosai. To amma 'yan Shi'a suna nan suna yaɗawa cewa dan kawai dai a haɗa, kun san me suke so? Suna so su zagi abin nan ne, Bani Abdi Shams, Bani Umayya, su Muawiya da su Abu Sufyan. Bayan mutanen nan sun riga sun musulunta. Abu Sufyan ibn Harb radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yadda, a ƙarshe ma sai da Allah ya karrama shi da shahada, shi ma a filin daga ya mutu wajen ɗaukaka addinin Allah.
Eh, haka ne, a farkon musulunci yana cikin abokan gaba, yana cikin waɗanda suka yi gaba da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suka yi gaba da addinin musulunci. Abu Sufyan ibn Harb, kaza da kaza da kaza, yana cikin manya-manyan Qurayshawa da suka jima suna gaba da addinin musulunci. Amma a ƙarshe bayan fathu Makka, Allah ta'ala ya karrama shi, ya musulunta. Bayan musuluntarsa da shi kuma aka ci gaba da gwagwarmayar yaƙar arna da yaɗa addinin musulunci har ya mutu a filin daga. Allah ya karɓe shi yana shahidi. Haka ɗansa Muawiya Ibnu Abi Sufyan, sarki na farko cikin sarakunan musulunci, ya yi wa addinin musulunci hidima mai girma, wanda shi ya kafa daulat Bani Umayya, wannan daula wacce a ƙarƙashinta aka turmuza hancin arnan duniya a ƙasa. A ƙarƙashin wannan daula ta Bani Umayya aka wato mallaki kusan 80% na duniya, 80% na duniya gaba ɗaya aka karɓe shi a matsayin ƙasashen musulunci da jagorancin wa? Muawiya ibn Abi Sufyan, wannan gwarzo cikin gwarazan sahabban manzon Allah, Allah ya ƙara musu yadda. Da haka mu aqidar mu shine babu wani sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da muke ƙullata a cikin zuciyarmu, babu shi. Duk ƙaunar musu muke yi, duk soyayya kawai muke ajiye musu a cikin zukatanmu. Babu wani sahabi da za a ambace shi mu ji muna jin haushinsa. Ina fata muna fahimta. Wannan mu shine aqidar mu ta Ahlus sunna. Babu sahabin manzo Allah ko ɗaya da muke kullatarsa da muke jin haushinsa ko yaya, babu. Soyayya ce da girmamawa da mutuntawa mai tsanani a tsakaninmu da sahabban manzon Allah, Allah ya ƙara musu yadda. Saboda mun san ko da waɗanda suka yi gaba da musulunci a farko, to bayan sun musulunta mun san al-islamu ya jubbu ma qabla shi.